Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina wa maulana wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan lokaci, muka samu wannan zikiri na Juma'a mai albarka a cikin wannan masallaci, ɗakin Allah mai albarka. Kamar yadda aka sanar, insha Allahu yau ne aka sanya wannan karatu da za a gabatar a wannan masallaci a ƙarƙashin jagorancin maulanmu, shehinmu, Sheikh Malam Yusuf Lawal Sarkin Kara, ƙarƙashin kwamitin Riyadus Salihin, wanda ake gabatarwa a masallatayya daban-daban. To yau Allah ya kawo mu cikin wannan masallaci, za a gabatar da abin da ya shafi maudu'in da za a gabatar shine abin da ya shafi ibada, ma'ana kyautata ibada. An sani kuma cewa ita ibada ita ce ginshiƙin dukkan al'amari. Ibadan nan ita ce aka aiko mu domin ta, aka halicce mu domin ta, muka zo duniya don ta. Saboda haka wajibi ne mu tsayu don mu kyautata ta. Wannan kyautatawar da kulawa da ibada shine yau malam, insha Allahu, malamin da zai gabatar mana da wannan maudu'i shine Sheikh Malam Ahmad Hudu, wanda wannan malami ba bako ba ne a wannan masallaci, da shi ake dukkan sauran al'amura na gabatar da abubuwa, yakan halarta tare da shi da kuma shi shehin namu Malam Yusuf. Akramakallahu, tafaddal mashkuran. Masha Allah.
Allah ya ce shi ina wani. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A jagorori da manyan shehunnai da iyayenmu na wannan masallaci da 'yan uwana ɗalibai, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillahi, babban jigonmu, jagoranmu, maulanmu Sheikh Malam Yusuf Lau Sarkin Kara, shi yake jagorantar wannan tafiya ta wannan karatu, kuma da umarninsa, cikin ikon Allah da izinin Ubangiji, ya ba mu dama a wannan masallaci na Sabon Layi nan wajen compound za a gabatar da karatu mai taken kyautata ibada, wanda ibadan nan da Allah subhanahu wata'ala ya farlanta a kan wajibinmu ne sanin yadda za mu bauta ma Allah kafin mu bauta masa. A cikin tunani da nazari irin nasu, suka ce ya kamata a ce an yi karatu irin wannan dan mu wa juna abin da muka manta, mu faɗakar da juna abin da ko muka ba mu sani ba, mu nemi sanin shi a wajen malamai. To da fatan abin da za mu ambata, za mu karanta, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiki da shi, wanda kuma ba mu sani ba, Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu. Alhamdulillahi, shi ibada da Allah subhanahu wata'ala ya farlanta akan bawa, babu wani abu wanda za a ce yau gashi an halicci ɗan adam akan shi, an halicci ɗan adam a ce wani abu da zai aikata wanda ba ibada ba.
Idan ya zamto abin ba ibada ba ne, to zai zamo sabon Ubangiji ne. Saboda Allah subhanahu ta'ala ya aiko mana manzo, kuma manzon nan da Allah subhanahu ta'ala ya aiko mana manzo ne ga halittu baki ɗaya, shine Annabi Muhammadu. Kuma komai Allah subhanahu wata'ala ya bashi, ya zo mana da shi. Dukkan abin da ɗan adam zai rayu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, ya koyar da mu akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi. Tun daga tauhidi da Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da kalmar shahada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi kira akan a kadaita Allah, a daina bautar duk wani abin bauta wanda ba Allah ba. Allah ya umarni cewa lallai a bar wannan bautar wannan abin, gumaka da ake bauta mawa, rana da ake bauta mawa, duwatsu da ake bauta mawa, wasu dabbobi da ake bauta mawa. Duk Allah subhanahu wataala sai ya cewa annabin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da abu wanda yake makaɗaicin abu kuma mafi tsada, shine kalmar shahada. Shine kowannen mai imani shaida cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yi kira, amma duk da hakan kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iske duniya a lokacin a cakuɗe take, babu abin da ke cikin da sai dai ƙazanta. Waɗannan abubuwan da ake bauta mawa duk ƙazanta ce, sai dai ɗaiɗaiku waɗanda suke bin addinin Annabi Musa alaihi salam, waɗansu suna bin addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, waɗansu kuma suna bin kiran Annabi Isa alaihi salam. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ake ce mai ummi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ko a cikin mutanen da ba san karatu ba, ba san rubutu ba, babu abin da suka sani, kawai sharholiya suke yi. To a cikin wannan duhun jahilcin nan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hikima a cikin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a irin wannan lokacin. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah fara ce mai wa anzir ashiratakal aqrabin, ya Rasulullahi, ka fara kiran waɗanda suke makusantanka, danginka wanda suke makusanta, ka fara kira a cikinsu. Ma'ana ka fara kira a cikin gida, a bauta ma Allah, a kyala duk wani abin bauta wanda ba Allah ba. To umarni ya tafi, abubuwa suka tafi suka tafi, sai Allah subhanahu wataala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a fasda ma tumar wa arin al mushrikina, yau ka bayyana da abin da aka umarce ka. Wannan kuma abubuwan da zaka dinga ji, zaka dinga kallo ana aibanta ka, ana kan da Allah subhanahu wataala ya san da shi, to ka kauda kai da dukkan wani mushriki wanda yake haɗa Allah da wani abu, wanda zai haɗa Allah da wani abun bauta, ko kuma wanda yake bauta ma wani Allah. Da saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kalubalen da ya fara fuskanta a cikin gida ya fara fuskantar shi. Da ya zo Jabal Abi Qubais, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara Quraishawa manya manyan su, ya zo ya tara su, ya kira ya ce to yanzu abin da nake so in tambaye ku kafin komai dai, kun taɓa tuhuma ta da ƙarya? Suka ce a'a. Kun taɓa tuhuma na duk wani abu na aibi wanda za a iya tuhumar ɗan adam da shi, a ce ya zo da wani abu wanda ba a yarda da shi ba, ba sahihi ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya tambaye su, ya ce masu ba, ya ce musu kun taɓa tuhuma ta da shi? Suka ce ba mu taɓa tuhuma ka da shi ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to idan na faɗa muku cewa akwai wani abu wanda zai zo da bayan dutsen nan, kawai misali shi akwai wani zaki da ya zai bullo ta bayan dutsen nan zai halaka ku, idan ya zo ya tsallako dutsen nan za ku iya yarda da ni? Suka ce malam na narda, me zai sa ba za mu yadda ba ya Rasulullah, ya Muhammadu, me yasa ba za mu yadda ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba dutse ba, babba ai ba zaki ba, abin da ya zo ya fi wannan zakin shine Allah ya aiko ni da gaskiya, ni annabin Allah ne. Saboda haka ushidu Allah ilaha illallah, Allah ilaha illallah wa anna wa anni rasulullahi. Yace ku shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, ni ɗin nan annabin Allah ne. To ya zo da bakon abu, ya zo da al'amari wanda yake mai nauyi, ya fi zakin nan. Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Sun saba da bautar gumaka, sun saba da bautar duwatsu, sun saba da bautar rana, da duk abubuwan da suke bauta ma. Ya kuma zai zo a ce ɗan cikin ya zo masa da wani bakon abu wanda ba san shi ba? Saboda haka wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, sai ya ce kai, Muhammadu da ya samu damuwa, wa ya billahi. Wannan wani abu ne ya zo da shi wanda ba wannan kan wannan maudu'in muke ba, amma dai shimfiɗa ce akan abin da za mu karanta na menene ibada tukunna. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗansu daga cikin suka bauɗe, yana daga cikin wanda ya fara aibanta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Abu Lahab. Ya ce wala ala haza jama'atuna ya Muhammad, ala haza jama'atuna ya Muhammad, tabballaka wa ya billahi. Zagi ne mai ƙarfi. Yau ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda wannan ne ka tara mu?
Yawan nan mummunan zance tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah subhanahu ta'ala da yake yana kishin abunsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam tun farko da ma bai ji wani abu ba. Domin me? Allah subhanahu ta'ala ya saukan mai don ce ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'an tartila inna sanulqi alayka qawlan saqila. Dama Allah ya faɗi mai cewa da sun za mu saukan maka da wani nauyi, wani zance wanda yake mai nauyi, da sannan za mu saukan ma shi bayan da abin da ya faru a gari Saur, a gari Hira'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bauta Allah, mala'ika Jibril ya zo mai da wahayi. Wahayin da ya fara zuwa mai da shi shine karatu. Ya zo ya ga abubuwan da bai saba gani ba, abubuwan da suka biyo baya aka faɗi mai wannan ayoyin guda biyar ko shida na a suratul Muzammil. To tunda an faɗi Allah subhanahu wataala faɗi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sharɗin cewa za mu saukan maka da wani zance mai nauyi, to kenan wannan ma daga cikin irin maganganun da kafirai zai riska a wajen kafirai, shi ma zance ne mai nauyi. Banda wancan nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗora mai na sanin mene, sanin halayen mutane da kuma abin da za a aiko shi a cikin mutane ya kira a gare su, shine alqur'ani. Alqur'ani wani zance ne mai nauyi Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, wanda wani banna ba ta zuwa ta gaba alƙwanin ko ta bayan shi ko ta ina, Allah ya kiyaye abin shi. To saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya fara nuna kishin shi ga masoyin shi, dan aiken shi Annabi Muhammadu. Wannan abu da aibantawa da Abu Lahab yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah subhanahu wataala sai ya saukar da sura guda akan shi. Shi tabbata da Abi Lahabin wa tabba ma agana anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab. Allah subhanahu wataala ya ce to bani ya tabbata ga Abu Lahab, shine war aibanta masoyi na Annabi Muhammad. Bani ya tabbata a gare shi, dukiyar shi da abin da ya tara da wani ƙarfi da yake ji da shi ba zai amfana mai komai ba. Saboda haka zai shiga cikin wuta mai tsananin ƙuna. Aka dinga wannan ayoyin guda uku na tabbata da Abi Lahab, aka dinga karanta su cikin garin Makka, ana faɗin waɗannan. A lokacin da kafiran Makka suka zo suka yi yunkurin cewa to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fai faɗi, ya yi ba na abubuwan shi ci gaba suke yi na kira zuwa bauta ma Allah shi, a kyala dukkan abubuwan da ake bauta ma, Salata, Uzza, Manata, duk wannan Hubal ɗin nan da ake bauta ma. Sai aka yi shawara cewa to abin da ya kamata a kawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ƙona shi. Aka dinga kira a zuwa kirawo mutane waɗanda suke mafi tsiyar masu tsiya, a zuwa a kunna wuta a wajen ɗakin Allah a ƙona shi kawai a huta. Sai zamto matar shi sai ta sa hamiya a cikin zuciyarta. Ai tunda ana zagi, ana yaɗa wannan maganganun game da mijinta, ana cewa ta bari Abi Lahabin wata magana an huwa wa ma kasab sayasla naran zata lahab. To wannan abin da ake faɗi cewa ubangijin Muhammad ya ce zai ƙona mijinta, to ita bar ta har ƙona Muhammadin kafin ubangijin Muhammadin ya ƙona mijin nata. Sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce to tunda kina kishin mijinki, to ai matar shi ce, za ku tashi guri ɗaya. Sai Allah sai ce wa mar'atu hammalatal haɗab fi jidiha hablum min masad. To ta yi kila mata tashi ba ɗaya bace. Allah ce to hada matar shi ma ita ma sai sannan za ta shiga cikin wannan wutar ma abociyar kuna. Kuma saboda ma mutane su gane wace ce wannan matar tashi, za ka ce fi jidiha hablum min masad, akwai wani aurewar, akwai wani abun wuya a cikin wuyarta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a taƙaice dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kiran nan a bauta ma Allah, to ya za a bauta ma Allah? Kalmar shahada shine farko a ginshikin musulunci. Kalmar shahada shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, sannan me? Iqamus salati wa ita'iz zakati wa sawm Ramadan. Abubuwa guda uku na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ural Islami wa qawaid dini as-salas. Igiyar musulunci kuma ginshikin addini abubuwa guda uku ne. Farko kalmar shahada, abu na biyu shine sallah, abu na uku shine azumi. To waɗannan, ita sallah da Allah subhanahu wataala ya farlanta akan bayi, to ya sallan nan zaka yi ta, ya ake yin ta, idan ka yi ta kuma ya za ka yi ta ka kyautata ta Allah ya amsa, ka tabbatar cewa Allah ya amshi wannan sallar. To Allah sai da ya saukar da abubuwa tsari na sallar, domin ita sallar nan, ita kalmar shahada da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita, mala'ika Jibril aka ba, Allah ya zance da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya yi zance cewa a bauta ma Allah shi kadai, a kyala ababen bauta wanda ba Allah ba, kuma shaida cewa shi annabin Allah ne. To.
To amma da sallah za a ba da sallah. Allah subhanahu ta'ala sai ya kirawo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har fa da shi saboda girman sallah. Saboda girman sallah Allah sai ya aiko mala'ika Jibril, sai ya ce yana son ganin masoyin shi, zuwa fa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a takeice ya tafi, aka yi mi'raji, aka yi Isra'i da shi daga Makka zuwa birnin Qudus. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tara mashi annabawa, yi masa sallah, ya shiga yi masa sallah. Sannan kowane annabi ya zo ya gabatar da shi gaban Annabi Muhammad. Wannan ni ne Annabi Ibrahima, ni ne Annabi Musa, ni ne Annabi Isa, ni ne Annabi Yahya. Kowane annabi sai da ya gabatar da shi kan shi gaban shugaban shi Annabi Muhammad. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da mala'ika Jibril suka tafi, aka daga aka tafi, aka je sama ta farko, aka je sama ta biyu, aka je sama ta uku, duk abin da ya wakana ya wakana. Sai da aka je inda ba kowa ba komai. Ana zuwa ta sama ta bakwai, mala'ika Jibril sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tafiya, ba tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san inda aka dosa, Allah ya san da shi. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam basiran ne bi sirril gaibi qabla kiyanihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanar da dukkan abin da yake a ɓoye tun kafin faruwa abin. Allah shi ubangijin shi ya sanar da shi abin. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril, to ta yaya zaka baro da ni cikin iyalina, garina ko a gidana, ka kawo nan gurin kuma ka ce wai in tafi, ina zani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya faɗi mala'ika Jibril haka. Mala'ika Jibril ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowannen mu da ya gani nan, da wancan annabawan da ya gani an baro a sama ta farko, sama ta biyu, har zuwa inda muka zo, da mala'ikun da ka iske, da dukkan wata halitta da ka iske, kowannen mu da sauran mala'ikun nan ba kowannen mu ya san iya gurin zaman shi, kuwa ya san inda iyakar da Allah subhanahu ta'ala ya mashi. Idan na wuce nan gurin, wallahi hasken zati zai iya kona ni. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi, ya ci gaba da tafiya, ba inda ya yi burki sai fada Allah, inda babu kowa, ba komai, ba sauti, ba murya, ba motsi, ba kowa, sai Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala yake cewa summa da na fata dalla wa kana qaba qausaini aw adana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya matsa, ya matsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, Allah subhanahu wataala da a ce mutum ne mai jisimi, da a ce wani halitta ce mai jisimi, to inda dan adam ne ma, a matsawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga yi wajen ubangijin shi, da zai iya taɓa ma riga Annabi sallallahu riga ubangijin shi. Allah subhanahu wataala babu wanda ya san abin da ya faru, sai dai kai aka ji Allah subhanahu wataala ya ce fa auha ila abdihi ma auha. Wani sirri ne tsakanin Ubangiji da masoyin shi Annabi Muhammad. Kawai ubangijin shi yayi wahayi abin da ya wahayi, abin da ya so ya wahayi ga masoyin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Da ya dawo nan aka fara badakala. Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwan da suka faru suka faru, ya faɗi wa mutane cewa to fa yayi gani da ubangijin shi, ya je Isra'i, ya je birnin Qudus. Da ya je yake faɗi masa ya je birnin Qudus. Wannan kafiran Makka suka ce to wannan fa magana da Muhammad ya zo ita bana ba ta ɗauka ba ce wannan karan. Sai na Abubakar benan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara kiran, sai suka je suka samu sai na Abubakar, to wa abokinka mutumin ka ya zo da wani abu wanda ko kai kaji ba za ka yadda ba. Sai na Abubakar ya ce da me ya zo? Aka ce ai kaji kaji, ya ce ya tafi birnin Qudus. Duk tafiya wanda ke amma cikin dare waje muna tare da shi, kuma gari ya waye ya ce muna je birnin Qudus. Sai na Abubakar sai yake ce masa ai da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da labari game da sha'anin sama, ya ce ya je sama, to wallahi na yi imani na yadda. Abubakar Sadiq kaga wa Annabi ya faɗi mai bai ga Annabi ba, kuma Annabi ya faɗi mai cewa ya je Isra'i da Mirajin nan ba, kuma su ma bai faɗi mai cewa ya je wajen Ubangiji ba sama. Amma me Allah subhanahu wataala ya cusa mai san Annabi sallallahu alaihi wasallam da tasdiki da duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaice zo da maganar sallah. Za a yi wa Allah subhanahu wataala bauta ta sallah. Sallan nan akwai matakan yinta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da sallah sai da ya koyar da mu akwai tsarki, akwai alwala, akwai taimama, akwai wanka. Duk wannan ƙarƙashin wannan ibada sallai, duk waɗannan abubuwan akwai dalilin da zai sa zai gitta, dole sai an yi sannan a yi sallah, sallah ta amsu. Kafin nan sai an samu ruwa mai tsarki tukunna. Wa anzalna minas sama'i ma'an dahura. Akwai ruwa da zai Allah ya sauka yanzu irin zamanin da muke ciki na damuna, Allah ya sauka mana da ruwa mai tsarki daga sama. To wannan ruwan sai aka ce mana ya kasu kaso guda uku. Akwai mai tsarki wanda zai tsarkake, za ka yi tsarki da shi, za ka yi alwala, za ka sha, za ka yi wanka.
Sannan akwai mai tsarki wanda ba zai tsarkake, ba zai yi tsarki ba. Mai tsarki ne, za a sha, za a yi abinci, za a wanke kaya wanda ba masu najasa ba, amma ba za a yi alwala da shi ba, sannan ko ba za a yi tsarki da shi ba, sannan ba za a yi wankan tsarki da shi ba. Shi ma mai tsarki ne amma ba mai tsarkakewa ba. Sannan ko akwai kala na uku wanda ba abin da yake amfana sai dai a zubar da shi, shine alma'u najasan, ruwa wanda yake mai najasa. Saboda haka mu sani Imam al-Qurtubi yana faɗi mana cewa inna salata khadaruha azimun wa babuha hussan biha ulumun qila hiya 12,000 mas'ala mamdutan fi kutubihi mufassala. Ita sallah nan da muke gani tana da mas'alola 12,000 sallah take da shi. Daga ka ɗauki buta ka je ka duka kai fitsari kai tsarki, ka zo kai alwala, ka zauna kai alwala, kai kabbara sallah Allahu akbar, kai kama ka ce Allahu akbar, kai fatiha da sura, kai ruku, ka dago, kai sujada, ka dago, haka gama sallah ka ce assalamu alaikum. To akwai matsala ɗaya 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 12,000. Da Allah matsaloli nawa muka sani a cikin matsalar sallah? In ka shiga wannan kwarin sai ka ji an ce ai wannan kwarin da ka shiga akwai kwazazzabai a ciki, ba za ka iya fita ba, sai an fidda ka akan wata hanya tukunna sannan za ka iya. Ma'ana abin da nake ni, idan ka yi wannan abu za a ce ma to ai abin da ka aikata wannan laifi ne, sallar ka bata ansu ba, sai ka yi abu kaza sallar ka za ta ansu. Tun daga ɓangaren ruwa, idan ka zo ka iske ruwa an zuwa mashi gari, ruwan da aka zuwa mashi gari, gari abinci ne, abinci ne mai tsarki kuma wanda za a iya kaiwa baki a ci, ya halatta a ci, amma ko bai halatta a yi alwala da gari ba, bai kamata a taimama da gari ba. Ta saboda haka wannan ruwan ya canza daga ruwa mai tsarki mai tsarkakewa saboda mai zubar gari a cikin shi. Dole sai mun kiyaye tun daga ɗaukar ruwan da za mu ɗauki a ruwa mutum mai tsarki mai alwala da shi. Wannan ruwan da ake so ka ɗauka ya zamto cewa wani abu wanda zai ɓata shi, ya gauraya shi, ya canza shi daga halittar shi, bai fada a cikin wannan ruwan ba. Shi ake so ka ɗauka kai tsarki da shi, shi ake so ka ɗauka kai alwala da shi. Idan janaba ce jikinka, in mace ce mai haila ko nifasi, shi ake so ka ɗauka ta yi wanka da shi. Kai ma mai janaba shi ake so ka ɗauka kai wanka da shi. Za ka tsarkaka, sannan ka je kai alwala, sannan ka samu guri mai tsarki, gurin da za ka yi sallar shi ma an tanadar ma shi. Akwai guraren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ba a sallah, ko kai sallah, sallar ka bata ansa ba. Akwai gurare guda bakwai ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana, shine gurin tsugunnan raƙuma, inda ake ɗaura raƙuma ba a sallah. Sannan mazbala, gurin da ake zuba bola ba a sallah. Sannan makabara, gurin da ake binne mutane a makabarta ba a sallah. Sannan masjara, gurin da ake yanka dabbobi kaman kwata, ba a duka a yi sallah a gurin. Sannan zaral Baitullahi haram, saman ɗakin Allah Ka'aba, ba a sallah a gurin. Wannan guraren guda bakwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ka yi sallah, sallar ka bata anso, ba a sallah a gurin. Kaga sai mutum ya kiyaye inda zai yi sallah kenan. To kafin sallah mu koma kan maganar ruwan da muke. Sai ka ɗauko ruwa za ka yi alwala, sai ga wani abu ya faɗa a cikin wannan ruwan. Me wannan abun? Garin ne da muka fara buga misali da shi, ko wani abu ne, turare ne ya faɗa a cikin wannan ruwan, ko wata kwata ce ta faɗa a cikin wannan ruwan. Idan kwata ce ta faɗa a ciki, ya canza siffa, ya zama mai najasa, saboda kwata najasa ce. Idan turare ne ya faɗa a ciki, ya canza siffa, ya zama mai tsarki amma bai tsarkakewa, amma da sharaɗin idan wani abu guda uku, kalar shi guda uku bai canza ba, shine launuhu, da'amuhu, rihuhu. Idan ɗanɗanon ruwan bai canza ba, kana lasar ruwan nan sai ka je yana zaƙin zuma, to saboda haka wannan ruwan ya canza daga ruwa mai tsarki wanda za a alwala da shi. Saboda haka sai ka aje wannan ruwan, sai ka nemo wanda ba wannan ba, mai tsarki mai tsarkakewa, wanda siffar shi bata canza ba. Ka ɗauko ruwan ka buɗe, a buta yake, sai ka ruwan ya canza ya koma kamar farar ƙasa, ko ya koma ja kamar wata hoda, kamar ko wani jan gargari a ciki, ko ba haka aka zuba ruwan ba, to shi ma ya canza daga ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Ka aje shi ka ɗauko mai kyau. Sai ka ɗauko ruwan nan, sai ka ji ka sa shi a baki, sai ka jira ƙanshin turare, ko ka sa shi kana shaƙar ruwa sai ka jira ƙanshin turare ko fetur ko kalanzir, shi ma wannan ya canza siffa. Allah da ya fahimtar da mu abin da muke so mu fahimta. Idan kai alwala da wannan ruwan bai da tsarki, idan kai sallah, sallah ka bata amsu ba. Abin da ake so ka samu wanda ɗaya daga cikin siffofin nan bai canza ba, ɗanɗanon shi bai canza ba, ƙamshin shi bai canza ba, kalar shi bata canza ba. To amma ai za a iya shiga wani tagagin, a shiga wani rukukin, ga ruwan gari ya fada a cikin wannan ruwan.
To amma kuma ruwan da garin ya faɗa ko bai canza wannan ruwan ba daga faɗawar da yi a ciki. To malamai sai suka ce a nan gurin za a iya alwala da wannan ruwan tun da bai jirkita wannan ruwan ya zamo kamar launin garin ba. Amma me, an karhanta yin amfani da wannan ruwan idan an samu wani shi. In an samu mai tsarki wanda babu abin da jirkita shi, ɗanɗanon shi, ƙamshin shi, kalan shi, ba abin da ya canza, kuma mai tsarki ne mai tsarkakewa, to wancan kai amfani da wancan wanda garin ya faɗa a ciki, to ya zama makaruhi ne aiki da shi. Amma idan baka samu wancan ba, to ya zamo ja'izi kai amfani da wannan wanda tun da ruwan bai canza ba. Idan ka najasa ce, dama na faɗa, idan najasa ce ta faɗa, to kada babu magana kai a tsarki da wannan ruwan, ba magana kai alwala da wannan ruwan, sai ka nemi wani. Idan kana tunanin cewa alwala lokacin sallah zai fita, baka yi wannan alwala ba, baka samu wannan abu, ai akwai matakin taimama, shi ma za mu zo kan shi. Idan kana tunanin cewa wannan ruwan shi kenan, wannan ruwan babu kuma yadda za a yi in samu wani ruwa wanda zan yi amfani da shi, ga lokacin sallah yi, sai aka ce to saboda kana da buƙatar ka ciratu zuwa ga yin taimama, ka samo ƙasa mai tsarki. Ita ma ƙasai ka samo mai tsarki. Aka ce ba a yin abu akan wani abu, ba a yin taimama akan wani abu wanda yake mai tsada nafis. Kawo misalin wannan kafet ɗin, ka ce za ka zo ka taimama akan shi, ba za ka yi ba yadda da wannan ba. In ka samu ƙasar da za ka yi taimama, sai ka zama wadda shari'a ta yarda da ita ne. Ana yi a bangon ɗaki, amma da sharaɗin bangon ɗakin idan tubalin da aka gina wannan ɗakin ba ƙonannen tubali ba ne. An sa abin da ake nufi tubali ko kamar bulo misali, mu ɗauki tuba a bulo, a ce ginin ƙasa ne, ba ginin siminti irin wannan ba. Ginin siminti namu bayan da za a yi kai taimama a jikin ginin siminti, shari'a ba ta yarda da wannan ba. Saboda me? An sa wani chemical an canza wannan yashin da aka yi amfani da shi. Amma ƙasa tana nan a lahir katiya, tana kan halittarta. Ita ma da sharɗin idan ba ƙona bulan ba, da in an tashi yin gini ko an yi bulo, ana kwaɓa ƙasa ta kai wata, ana zo ana juya ta har ta yi danƙo. Sannan kuma idan an yi wannan bulan ko ana samo wannan ciyawa a rufe kuma a ƙona shi dan bulan ya ƙwari. To in dai ba irin wannan bulan ba ne, to za ka yi taimama akan shi. Akwai sharɗoɗi akan taimama. Idan mun kau da wancan maganar ruwan, an ce taimama, dalilin ke za a yi taimama abubuwa ne da yawa. Idan ruwa ya sa, idan ka nemi ruwa ka rasa, bayan da ka nemi ruwa, bayan da za ka samu ruwan nan, ga lokacin sallah ya tafi, to an ce za ka samu guri ne mai tsarki kai taimama. Wannan dalilin taimama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da taimama, amma sai ya zamto cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tafi akan wata hanya, sai sallah ta kama su babu ruwa. Da sallah ta kama su babu ruwa, sai ɗaya daga cikinsu sai duka, sai birgima, ya birgima kamar yadda dabba take birgima a cikin ƙasa, ma'ana kamar taimama. Saboda haka sai tashi sai je sai yi sallah. Ɗaya daga ciki kuma sai ya ƙyala sallah, bai yi sallah ba, sai dai samu ruwa tukunna sannan sai yi sallah. Saboda haka sai suka dawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ba abin nan ba yana ga shine wannan hadisin da nake son kawo. Sai suka dawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka wani ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaji kaji yadda muka yi sallah, ba shi ba ne wancan na birgin taimama da birgima ne kamar ya murago da bata ɗin nan. Sai suka wani ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga yanda muka yi, ba mu samu ruwa ba, amma ga yanda ɗayan mu daga cikin da ya taimama ya birgima a cikin ƙasa ya muka yi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai babu abin da zai ishe ka game da yin wannan taimamai, an ta kula biya daka haka za. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koya masa yadda ake taimama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bigi ƙasa da hannayen shi guda biyu, sai bibbige. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shafi fuskar shi tun daga nan, ya shafi fuskar shi ko ina ya tabbatar ya goga. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shafi hannun shi nan, ya tafi da hannun shi zuwa nan a gwiwar hannu, ya juya sai ya tsatsefe yan yatsun shi. Na hagu ma shi ma sai ya taho da shi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koya masa yadda ake taimama. Shine kawai abin da ake taimama. Sannan tana da sharɗi ta kan da taimamai, ana sarar da sallah ne. Daga inda kai taimaman nan, a nan ake so ka tashi ka kabbara sallah. Wasu ma suna cewa in zaka taimama kana zaune kana kallon alƙibla ne, kana cewa Bismillahir rahmanir Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamat salati, qad qamat salati, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Da kaga ba kawai ka miƙe ce Allahu akbar. Abin da ake so in mutum zai taimama kenan, ittisalu habis salat, a sarar da ita da sallah. To amma sai ya zamto cewa taimaman nan Dalilan da ke sanyawa a yi ta ba su kama mutum ba, shine faqadul ma'i haqiqatan, mutum ya rasa ruwa kwata-kwata, bai samu ruwa ba, ko kuma ga ruwan ya samu, amma idan ya yi amfani da wannan ruwan yana da wani ciwo, ciwon nan zai samu matsala, ciwon nan ya daɗe bai warke ba, ya jinkirin warkewa, sai aka ce to ya kyala wannan ruwan. Ko kuma ga ruwan in ya sa ma jikin shi ana sanyi, idan ya sa ma jikin shi wannan ruwan, to wannan jikin nashi zai iya samun wata matsala, ya kamu da wani rashin lafiya, sai aka ce shi ma ya kyala wannan alwalai ya yi taimama. Ko kuma idan ya samu jikin shi wannan ruwan ma zai iya halaka ma kwata-kwata ya mutu, yana alwala da wannan ruwan zai iya mutuwa, sai aka ce shi ma ya kyala wannan ruwan ya yi taimama. Saboda me? Idan ya taɓa ruwa yana da ciwo, zai daɗe bai warke ba. Idan ya taɓa ruwa rashin lafiya za ta same shi. Idan ya taɓa ruwa zai iya rasa rayuwar shi. Kai ba wannan ba, sai malamai suka ce mana ma da a ce mutum ma zai zamto cewa ga ruwan yana da shi, ƙila buta ɗaya ne, kuma yana da wata dabba wadda take buƙatar wannan ruwan, idan ya alwala da wannan ruwan, dabban nan ba ta da ruwan da za ta sha, sai aka ce ya ƙyala wannan alwalai ya ba dabban ruwan ta sha, shi ya taimama. Haka nan ma da zai zamto cewa ga ruwan, ƙila na mai sana'a ne wanda yake sana'a shi tana buƙatar ruwa, kamar irin kayan gwari ko lemu ne ko ta ayaba ko kuma goro, idan ya ba wannan ruwan, ya ba wannan goron, to zai zamto goron nan ya yi yaushi kuma zai iya asarar shi, aw fa ta manfa'atihi. Saboda haka idan ya kyala wannan goron zai yi yaushi, to wannan ruwan kuma shi kenan mai. Sai aka ce to ya kyala wannan alwalai, ya ɗauki wannan ruwan ya yayyafa ma wannan goron nashi ko wannan kayan amfanin nashi, gudun kada ya asara, shi kuma ya cira ta zuwa ga taimama. Ina fata ana fahimta. Saboda haka ita ibada Allah da Allah subhanahu ta'ala ya halicce mu, ya faɗi mana cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Babu, Allah subhanahu ta'ala bai halicce mu don komai ba sai mu bauta mashi. To a cikin komai akwai abin da Allah subhanahu ta'ala ya halatta, akwai abin da Allah subhanahu ta'ala ya haramta. Saboda haka duk rayuwarmu da muke gani baki ɗaya, an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana rayuwa ne baki ɗaya. Kuma saboda haka dole ne za mu koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatan liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ibada tana da yawa, amma muka ɗauki wannan matakin ibada da ake ganin cewa ita ce ibada: sallah, azumi, zakka, aikin haji, ko aikin haji, a sukin azumi, zakka, sallah, aikin haji, sai kuma kalmar shahada, wadda kowannen mu yana riƙe da ita a cikin zuciyar shi. To saboda haka ba su kaɗai ba ne ibada. Saboda duk abin da za a rubuta za ka aikata a rubuta ma lada, to ibada ne. Duk abin da kuma za ka aikata a rubuta ma sakamakon zunubi, shi ma wannan saɓon Allah ne, ƙin ibada ne. Misali ƙarya, ƙarya saba ma Ubangiji shi. Gaskiya fa bin Allah ne. To saboda haka bin Allah ibada ne. Idan mun ɗauka sallah, mu gyara sallar mu, mu gyara sallar mu, shine Allah subhanahu ta'ala zai yarda da mu. Mu tabbatar da cewa a ranar kiyama ba abin da za a fara tambaye bawa ranar kiyama idan ya mutu. An ce abin da za a fara tambaye shi sallah. Fa idza salahat, idan sallar nan ta kyautata, to saboda haka faqad abla wa anjaha, ya rabauta kuma ya tsira. Sai a ce to a tattara komai nashi, duk wani abu kada a bincika shi, ya tafi zuwa gidan aljanna. Allah ka datar da mu. To dole ne sai mun kyautata sallar mu ta hanyar ya za mu gyara tsarkin ibadar mu. Ibada ya muke yin ta? Ka ɗauki butan nan fa, ka ɗauki butan nan ma akwai shari'a da ta shar'anta ma yanda za ka ɗauki buta ka tafi bayi, ka je ka duka ma ka biya buƙatar ka, kai bayan gida ko kai fitsari. Shari'a ta tanadar ma ga yanda za ka yi. Shari'a ta tanadar ma ya za ka yi, ga yanda za ka yi fitsari, Allah ya baka lada in ka yi wannan yadda shari'a ta tanada. Ga yanda za ka yi bayan gida, Allah ya baka lada in ka yi yadda shari'a ta tanada. Ka shiga bayan, ga yanda aka ce ka shiga bayan. Ka shiga da kafa hagu, ka fita da kafar dama, ka yi addu'a. Idan ka fito ma ka yi addu'a, ka gode ma Allah. Saboda haka lallai wajibinmu ne mu kyautata ibadanmu ta hanyar sanin abubuwan da za mu bauta ma Allah. Allah na faɗi mana cikin hadisul qudsi cewa ta'rifuni qabla an ta'buduni wa lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ku sanni kafin ku bauta mani, in ba ku sanni ba ta yaya za ku bauta mani? Idan ka san cewa ina da matsala a wajen Sanin ya bambancin ruwa yake. Har malamai ma sun kawo mana cewa idan ka samu ruwa, ga jarka nan, ga jarka nan, wannan ruwan mai tsarki ne, wannan ruwan mara tsarki ne, ko kuma mai tsarki ne wanda bai tsarkakewa. To amma ya za ka yi kai ibada, ya za ka yi alwala da wannan ruwan? Sannan kuma idan ka yi, ya kake tunanin cewa ka ɗauki mai tsarkin ne ka ɗauka ko kuma mara tsarkin ne ka ɗauka har ka je ka yi sallah? Idan ka zo sallar nan, an ce idan za ka zo sallah, fatu habis sakinati. Idan kanta sallah an ce in za ka zo mata, ka zo mata da natsuwa. Mu ɗauka mun gama alwala lafiya lau, mun gama tsarki lafiya lau da ruwa mai kyau, mun gama alwala. Ce ka wanke hannunka, sunna farko ka fara wanke sunna, ka wanke hannunka zuwa wuyan hannu so uku, wannan ma na hagu so uku, ka kuskura baki so uku, ka shaƙa ruwa so uku, ka fyace, sannan ka wanke fuska ka ko ina. A kula a wajen wanke fuska, tunda dai abu ne wanda ya zamo cewa kyautata ibada ake so a ƙara zaburar da mu akan mu kyautata ibadar mu. Ita kanta alwalai, yaya mutum yake alwalas? Ya ga wani ya alwala butsu butsu ko ya kama kanshi. A an ce wajen wanke fuska farilla ne ko wanke fuska, to ka san menene zaka wanke. Zan wanke farillar alwalata. An dan daga nan matsalar gashin kai ta al'ada, wani Allah ya jarbe shi yana da irin sai kodin nan haka, amma tun daga nan goshinka inda gashi al'ada aka san cewa gashi na fita, ta nan zaka ware fuska, shine farkon fuskarka zuwa nan ƙarshen haɓaka. Zaka wanke fuska ne tun daga nan farko har ya zuwa nan ƙarshen haɓaka, sai ka wanke. Nan kuma a wa'abdan ma bai na uznai, tsakanin kunnuwanka shine faɗin fuskarka, sai ka wanke tun daga nan wajen kunnuwanka, ka wanke, ka taho, ka wanke ko ina fuskar ka, tabbatar babu lama a jikin fuskar taka. Allah subhanahu ta'ala ya faɗi mana: ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Allah subhanahu ta'ala kuma sai ya ce: wa in kuntum junaban fadahharu. Idan kun kasance kuna da janaba, to ku je ku yi tsarki na wannan janabas. Sannan wanke hannu, zaka wanke hannunka wuya zuwa gwiwar hannu, shi kuma zaka taho da shi ka wanke hannun, sai ka zo ka shigar da gwiwar hannunka nan, ka tabbatar cewa ka wanke ko ina, ka taho ka tsatsefe in yatsunka wannan na hannunka. Sannan shafuwar kai, zaka shafi kanka ne, ka tafi da hannayenka zuwa daga goshinka zuwa ƙeyarka, ka dawo da hannayen naka. Shafuwar kunne, ka sa ka taɓa ruwa hannunka na dama, ka fara wanke shafi kunnenka na hagu, na dama kai amin, sannan ka taɓo ruwa ka wanke shafi kunnenka na dama. Sannan kana zuba ruwa a ƙafarka kana wankewa, kana zubawa kana wankewa, har sai ka tabbatar da ko ina, kowane gurbi ƙafarka ta fita. Wani sahabi ya zo ya yi sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin masallaci, sai ga a kafa wannan sahabin akwai alama ta lam'a inda ruwa bai sama ba, wanda bai wuce kaman ƙwayo, kaman kaifin akaifa ba, kaman kaifin kumba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma wannan sahabin ya je ya kyautata wannan alwalatar shi. Wannan sahabin lama aka gani, ba sai aka yi sa ruwa ya goge ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je canza alwala. Ya je canza alwala, ya wanke wannan lamas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: fi kulli tati shari janabatun. A ƙarƙashin kowane gashi na ɗan adam akwai janaba, akwai lam'a. Idan baka wanke wannan najasa ba, Allah ya sa ka zama cikin yan aljanna da Allah subhanahu ta'ala ya azurta da su ranar alkiyama, wannan lam'a fa sai ya zamta cewa an ƙona ta, an wanke ta kai. To kuma me abin wanke ta a ranar alkiyama? Shine wuta, ita ta ƙona wannan abun. Ko da ake cewa za a shiga wuta, ai ko da shiga cikin wuta jahannama, za su je su ƙona laifuffukan su, sannan su fito a shiga ruwa alkausara a yi wanka a sha, sannan a shiga aljanna. Babu wanda zai shiga aljanna da datti. To ana so kakka shiga wannan matsalar ta kama ka, a ce a cikin alwalarka ka samu kuskure na lam'a. Wannan lam'a babu abin da zai wanke ta, wancan wutar ce ta wanke ta. To ba a so ma wutan ma ta shafe ka, so ake ka tsarkaka, Allah subhanahu wataala ya amshi ibadarka. To kama cinye katin akan alwala, dai abu ne duk wanda yake mai faɗi, wanda wajibinmu ne mu koma mu gano cewa menene matsala a cikin alwalanmu. Idan kuma taimama ta kama mu, menene matsala a cikin taimama mu? Muna yin taimama nan daidai? Alwalan nan muna yin ta daidai? Tsarkin nan muna yin shi daidai? Ga dai da addini ya koyar da mu. Sai na Usman a ƙarƙashin hadisin shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da, ya ce a kawo mai wudu'in, a kawo mai abin alwala. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo sai fara alwala, sai ya zuba ruwa a hannun shi na dama ya wanke, zuba hannun shi a na hagu ya wanke, sai ya sa hannun shi a cikin wannan ƙwarya, sai ya ɗebi ruwa, sai ya kuskura bakin shi, sai ya shaƙa ruwa ya fyace da kamfata ɗaya.
Ga wani yana wannan kace alwala shi bate ba. Da kan fada da Annabi sallallahu alaihi wasallam kan bato ruwa ya zuba a bakin shi, ya kuskure, ya shaki ruwa da ragowa ya fiyace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaso biyu, ya wanke fuska so biyu, ya wanke hannu so biyu. To malamai sun ce abin da yasa idan ka zo wanke fuska, a wankewa ta farko ka tabbatar cewa wanke fuskar ka ta wanku baki ɗaya, to ka sani a wannan ka sauke farilla. Wankewa ta biyu da za ka yi mustahabi ne, wankewa ta uku za ka yi mustahabi ne. To ana so ka kyautata alwalai, an so ka kyautata alwalas, za ka ce ka wankewa ta biyu, ka wankewa ta uku. Haka wanke hannu zuwa gwiwa hannu, haka wanke kafa, ana so ka ciccuɗa kafa ko ina ya fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce niyyatul mu'mini khairun min amalihi, niyyar mu'mini tana da alkhairi ko daga ayyukan da yake aikata. To ka taho da gudu, kana zuwa bakin masallaci, takalmin ka kawo da shi can ɗaya can ɗaya, ka Allahu akbar Allahu akbar, kai ruku. Akwai natsuwa a cikin farillar sallah? Ka to babu natsuwa. Sannan ka zo tare a kabba a iqama kabbara harama tana daga cikin farillan sallah wanda malamai suka tsara mana guda 15 ɗin nan. Akwai kabbara harama. Ka tuwa da kabbara haraman nan da wannan iqaman nan da kabbara haraman nan da natsuwan nan duk babu. Ka tawo da gudu don ka samu wannan abin din, kana shesheka kana haki, babu tafiya bisa sakina da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu zo da natsuwa. Ka to Allahu akbar, ka tai ka riski lima a cikin wannan. Haba, Allah zaka bauta ma, wal musalli na ji rabbahu. Aka ce mana mai sallah yana gani da ubangijin shi ne. Amma an ce da zaka yi sallah kana waige waige kana waige waige, da Ubangiji zai murya wanda dan adam yake iya saurare, ubangijin ka zai iya ce ma bawa na me kake kallo wanda ya fi ne? Saboda gani kake da Ubangijinka. Abin da ake so ke sallar khashi'ina fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka Allah ji salli li wajhihi. Ka shagaltu da bauta ma Ubangijinka, duk wani abu na duniya ka kakkaɓe shi daga zuciyarka. Abin da ka riska na sallar nan, idan ya zamto cewa kai ne limami, to ka natsu a cikin sallarka, ka san menene bayan ka ake koyi ake wa jira limamu lutum mabiya ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce an sanya limami ne dan ai koyi da shi. To ka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan na yi kabbara ku yi kabbara, idan na yi ruku'u ku yi ruku'u. A sallar ma kakka zo ka zamo wan liman ko abokin liman. Akwai wan liman wanda kafin liman ya ruku'u shi ya yi ruku'u, ko kafin liman ya dago daga ruku'u shi ya dago daga ruku'u. Idan ka zamo irin wannan baka da sallah. Haka nan ka tai tare da liman, ka yi ruku'u tare da liman, to kai ana tunanin cewa kana da sallah ko baka da sallah. Malamai sun ce to ana tunanin wannan kila sallar shi nan kuma kila sallar shi ba ta nan. Amma wanda aka tabbatar cewa yana da sallah shine wanda limami ya ruku'u sannan ya bi liman a ruku'u, wanda liman ya dago daga ruku'u sannan ya dago, wanda liman ya sujada sannan ya sujada. A cikin wannan wancan baitin da Imam Yahya al-Qurtubi ya faɗi mana cewa ko tana da babi wa babi ya hussan biha ulumu ila hiya isna ashara alfa mas'ala, matsaloli 12,000 nan. A cikin wannan wa daga ɗauko alwalan nan, ɗan bayanin da muka yi daga ɗauko ruwa a yi tsarkin nan zuwa alwalan nan zuwa muka shigo masallaci za a yi sallah zuwa taimama, har yanzu ba mu babi 1000 ba, 12,000 kuma aka ce na da shi. Wani rukukin in aka shiga dole sai an kai wajen malamai. Mutum na sallah haɓo na iya zuwa mashi, ya zai wannan sallas? Haɓo dai an sani jini dai najasa ne, kuma zai iya zuba a jikinka, zai zuba ko a masallaci, tabar masallaci zai zuba. Sannan idan ya zama ma ya za ka yi? Za ka zo, za ka je ka fita ne sai ka gama wannan haɓan nan ya tsaya ka wanke ka dawo ka ci gaba da sallah, ko ya za ka yi a sallan nan? Wannan iya Allah na iya jarabta shi da ciwo irin na farfadiya, sai ya faɗi. Kafin ya faɗin nan kuma sai Allah ya dawo mai da lafiyar shi, ya zai a wannan sallar? Duk wannan wani ƙauli ne wanda ya kamata mai bincike malamai akan wannan matsalar. Za ka zo sallah, wajibi ne ka zo da tufafin kai zamto mai tsarki ne shi kanshi tufafin kai, inna la ɗayyiban la yaqbalu illa ɗayyiban. Tufafin kai zamo mai tsarki ne. Sannan ka zo da tufafi yardaje. Ba an ce dole sai ka sa manyan kaya ko wani abu, amma dai ne ana so al'aurar ka ta zama cewa al'aurar ka Arfa take. Auratar rajul, malamai sun ce mana min surrati ila rukubatihi, al'aurar namiji zai zamto daga cibiyar ka ka rufe ta zuwa kuma gwiwar ka ka rufe ta. Idan larura ta sa za ka yi sallah haka, in ka yi sallah haka, sallar ka amsassa ce.
Amma mai cikar sutura ga mai sallah ya zamto cewa ya ɗora wani abu akan kafaɗar shi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na mayafi ne, za ka yi sallah da mayafi ne, ko ka yi sallah da doguwar riga ne, ya zamto cewa dai a kafaɗarka akwai wani abu na sutura ta rufe ma kuma gwiwarka, saboda gwiwarka tsare ce. Idan ka sawo ɗan wando, matasa, idan ka sawo ɗan wando wanda yake ɗingiralle, ka zo ka duka kana sallah, kana ruku, sai wandon nan gwiwarka ta fito, wandon nan ya janye, gwiwarka ta fito, ko a wajen zaman tafiya gwiwarka ta fito, tsarecin ka ya fita. Ya za ka yi da wannan? Inda kuma ce a lokacin nan ko za ka je sallah a ce ka sa tufafi mai cika, to ka kaddara cewa za ka yi wata bautar Ubangiji ne wanda idan baka je da kamala ba, Allah ba zai anshi wannan sallah ba. A mu kalla mana yanzu a irin da za ga matasa ana zuwa masallaci, mutum ya zo dan tirikwatan shi ya zo a nan da Allah, da a ce misali, ƙaramin misali, a ce mutum ne wanda yake da surukai, su kira shi zuwa gidan surukan nan, da Allah zai iya zuwa da wannan tirikwatan? Ko kuma a ce kana da wani shugaba ko ciyaman ɗin garin ku ko wani gwamna, a ce Allah yana son ganin matasa haka, zai gana da su saboda akwai wani abubuwa da yake so a shirya. Da Allah mutum zai iya zuwa cikin wannan sifai? Ba zai iya zuwa ba. Ai da an ganka za su ai kai sifar mutanen banza. To sai ubangijin ka da zaka je ka gana da shi, wanda ganawa da shi tafi dukkan wacan ganawa. Wajibin mu ne mu dinga shiga ta kamala in za mu je mu bauta mu Allah. Wajibin mu ne mu je tsarki in za mu bauta mu Allah. Kar ka ɗauko riga koya take da tsarki ba tsarki, kawai ka yafo ta, kawai ka taho sallah buguzun bozun ka zo ka bauta ma Allah. Wannan rigar da ka sa an akwai najasa, Allah na iya cewa jeho ma sallaka. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yayi sallah, dan ɗayan ku ya zo sallah, ya cika ruku'unta, ya cika sujjadarta, ya zo da siffar wannan sallar, sallar na ta dinga mai addu'a, tana cewa Allah ka kiyaye wani, Allah ka kiyaye shi, Allah ka yi mai kaza, tana mai addu'a kamar yadda ya kiyaye ni. Amma idan mutum ya zo yi sallah bagazan bagazan, bai cika ruku'unta ba, bai cika sujadarta ba, tun daga kila ma alwala ya ɓata sallar, to sallar nan wata dinga mai mummuna addu'a, dai ya atahu Allah kama da ya atani, ya ce Allah ka wulaƙanta shi kamar yadda ya wulaƙanta ni. Sannan za a cire wannan sallai, za a nannaɗa wannan sallar kamar yadda ake nannaɗa tsohon tufafi. Kasan dai mutumin da ya yi sabon tufafi aka yi mai sabon ɗinki, zuwa zai kai mai guga a shirya shi, a shirya shi duk abin da za a yi a mai karin guga, a nannaɗe shi, a shi guri mai. Amma tsoho ba wanda aka ce ya daddage, ya tsufa, an wanke, ya yi da an wanke, ya zama kamar tsumma. Da Allah haka za a yi mai shi ma? Kaga za a kuɗin ne shine a wurgar da shi guda. To haka za a nannaɗa wannan sallah a bugi fuskar bawa da ita. Allah ya kiyaye mu, Allah ka gyara mana. Idan mun tafi maganar sallah, an yi magana alwala, an yi maganar sallah, akwai abubuwa wanda su ma ibada ne kamar yadda na faɗa da farko. Kasuwanci ibada ce, dole sai ka sanya za ka yi kasuwanci. Dukkan munan akwai 'yan kasuwa, akwai ma akai aikin hannu ma shi ma ibada ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu wajarra wa ajara ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kwadago kuma ya sa an mai kwadago, an mai kwadago kuma yayi kwadago. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kiwo saboda waɗansu 'yan kuɗaɗe, 'yan salalla a wajen Quraysha da suke biyan shi, yayi kiwon dabbobi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya je yayi kwadago na kasuwa. Ko sai dina Khadija, ai kusan dalilin haɗuwar ta da shi kenan. To a kasuwanci ma da kake gani akwai haramun, akwai halalin. Innal halala bayyana wa innal haramu bayyana wa bainahuma umurun mushtabihatin. Tsakanin su akwai waɗansu abubuwa wani Annabi Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sakata an ashiya rahmatan lil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala yayi shiru game da waɗansu abubuwa, ya bayyana da halalin, ya bayyana da haramun. Amma me sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya shiru game da wasu abubuwa don su zama mai rahama a gare mu. Abu ne zai shigo sai ka ji ana cewa ai abu kaza ba lada ba zunubi. Waye ce wai ba lada ba zunubi? Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala, ai ba Allah subhanahu yana faɗi mana ba, wal fajr wal layal ashar wal shafa'i wal watar. Allah sai wuturi, Allah kadai ne wuturi, Allah kadai ne wuturi. Amma duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala yayi guda biyu ne, akwai namiji, akwai mace, akwai lada, akwai zunubi, akwai wuta, akwai aljanna, akwai ruwa, akwai ƙasa, akwai duk gashi komai Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi, mace da namiji, kowanne da abokin gwamin shi. Ibada, kasuwa akwai ibada a ciki, sai ka kiyaye shi ba, sai ka kiyaye haramun, sai ka kiyaye dukkan abin da zai jaza ma fadawa cikin wani abin nan. Akwai riba, akwai riba. Abin da ya shafi janibin aure, In kowa ma kan janibin auren shi ya kamata ba, musamman matasan mu da suke akan wannan kadamin. Ana yin aure don ibada, ibada ne aure. Allah subhanahu ta'ala ya sanya aure a annabawa. To amma yanzu matasa ana ɗauka aure kaman isa, kaman sha'awa. Ana ɗauka aure ya zamo kaman na isa ne, zan yi aure, ina da kuɗin yin aure, na gina gida, ina da mota, ina da abin hawa mashin, ina kasuwanci, ina da jari. Amma ga wani can bai da waɗannan yayi auren, ni me zai sa ba zan yi auren nan ba? Kaga wannan ya zama gasa, ba dan Allah za a yi shi ba. To shi kanshi auren akwai abubuwan da yake na sharɗa a auren, domin da yawa matasa suna aure ba san menene auren ba. Da yawa wani zai yi saki a cikin auren nan bai san menene sakin ba. Wallahi ba malami ba ne wanda za a ce ni ana ba an safatawa ko a hannu ko wani abu nan, amma idan ka ji irin kwaba da ake kiran ka a waya ko a zo ma da ita a cikin janibin matasa mata da maza a cikin aure, wallahi tallahi za a ga bai kamata ma a ce namiji matashi ya je an ba shi aure ba har sai ya san menene ma sharɗan auren da dokokin shi. Akwai zahari a cikin aure, wanda zaharin nan yana sakan ma mata ne kwata-kwata, har sai ka bi wasu ƙa'idoji guda uku wanda Allah subhanahu wataala ya sharɗanta sannan mata ta zama matarka. Za ka yi ci gaba da kwanciya da ita da mu'amala ta aure. Shine zahari, sai ka yi ko ka yanta baiwa ko kai azumi 60 ko abin nan, ana nuna min lokaci yawa. To saboda haka to saboda haka sai ya zamto cewa duk in mutum zai yi wannan wajibi ne nan, duk inda mutum zai yi wannan wajibi ne. Wancan magana ta Allah subhanahu wataala, hadisul qudsi, ka san Allah kafin ka bauta mu Allah. Kar ka ɗauki aure ibada a al'ada, ka ɗauki aure ibada. A ibadan nan kuma in yanzu aka ce yau ni matashi ne, an samu rana zan yi aure, to kai ƙoƙari ka san ba ka sani ba a makaranta karatunka bai kawo gurin ba, ko kuma kila ka kyala makarantar a makaranta karatunka bai kawo gurin ba, to ka san waɗanda suka sani malamai, ka tuhume su menene, ka tambaye su, kai ba tuhuma ba, ka tambaye su menene auren nan, me ya kunsa, me ya kunsa. Haulatu ta zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam tana tambaye shi, wanda Allah subhanahu wataala ya saukar da sautul mujadala ko yake cewa qad sami Allahu qawlati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tawarakuma inna Allaha samiu alim. Allazina yuzahiruna min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatihim illa allazi illa allahi waladnahum wa innahum yaquluna min alqawli wa zura. Sai mutum sai zo kalli matar shi, da ya ɗauki matar nan dashi a hannun matar tashi, sai ya riƙe hannun matar, sai yake cewa wannan hannun daidai yake da hannun mahaifiyar shi ko ƙanwar shi. Matar shi haramun ce, uwar shi haramun ce a gare shi, ƙanwar shi haramun ce a wajen shi. To amma ya riƙe hannun matar shi ya ce daidai yake, in ya taɓa wannan hannun kamar ya taɓa hannun mahaifiyar shi. To matar nan wata saku, inda matar nan za ana nema ya dawo da ita, yana nema ya dawo da ita, to sai ya zo ko shekara nawa za ta yi, kowa za ta aura, sai ya yi wannan kafara wannan ziharin da yi. Shi yake cewa zihari. Akwai saki, a cikin sakin nan akwai mubahi wanda yake halalin, akwai kuma wanda yake, akwai wanda yake kuma na bid'a a cikin sakin ma. Bayan sakin nan kuma, bayan wannan sakin kuma akwai shi ma sarihi bayanannen saki, akwai kuma wanda yake kuma boyayye ne, kai baka san saki ba ne. Duk malamai sun faɗi mana wannan. Mata ka tai malahi buhu ta tafi gida, sai ta sa kwado, sai ta rufe gidanta, ta rufe ɗakinta, da ta rufe ɗakinta sai ta tafiya ta. Ka dawo baka san za ta fita ba, ci ma za ta fita ba, sai ta tafi a matsayin yaji, aka ce ai an gane hanyar gidansu, ta tafi gidansu. Kawai sai ka ce to shikenan, bata san tsiya ba. Sai ka ɗauke wannan kwaɗan da sada ma kana da makullin, sai ka je sai ka so wannan kwaɗa, sai ka so wani kwaɗan, sai ka cire wancan, sai ka sanya wani a gurin. To me kake nihi da canza wannan kwaɗan da kai? Dole sai ka tambayi malamai akan wannan saki ne. Wasu malamai sun ce lallai ka sake ta, wancan kwaɗan da ka saki, wancan kwaɗan da ka canza kai, ta sa kwaɗan da kake da makulli, take da makulli. To yanzu ka je ka so wani kwaɗan sabo ka sa, ba ta da makullin, kai kaɗai ke da makullin. Me ya manufarka akan wannan canza wannan kwaɗan? Ko kuma da ka cire kwaɗan kawai sai ka sa kuba sai ka riya ɗakin, in ta dawo ina za ta shiga? Sai ka yi bayani. Ire-iren waɗannan abubuwan suna nan a cikin janibin aure.
Amma da yawa malamai suna wasu na tambaya cewa wai idan wai mace ta riƙe mijinta ya riƙe ta a hannu, zai ce Allah ka sake ni, sai ya ce to jiki na sake ki. Wasu na cewa wai saki ne. To amma shi komai da niyya, da niyya, da niyya yake tabbata. A cikin sakin nan da ce Allah ka sake ni, ni ka sake, wallahi sai ka sake ni. Ba wasa a cikin saki, ba wasa a cikin yanci, ba wasa a cikin ba da aure. Na baka aure na ansa, ba wasa cikin wannan auren ya bayu. Ba wasa cikin saki, ai da na sake ki ai wasa nake, wallahi babu wasa. In nan take kace ka mata saki uku, to babu wasa, ta saku saki uku. Sai ta auri wani mijin, ta je ya ɗanɗana abin da ka ɗanɗana, ta dawo, in yi sun rabu ta dawo, sannan ka nemi abin ɗinta. Sannan shi a cikin sakin wanda ake kome, inda mace da ya ta yi ta yi mutum namiji ya saki matar shi, ta je ta yi jini ɗaya ko ta faɗa a na biyu, kafin ta gama to za ka iya dawo da ita. Amma ta gama jini na biyu tana shiga na uku sai ka ce ka dawo da ita, to bata dawo ba, sai ka sake biyan wani sadakin, sai ka biya wani, sai ka sake wani neman auren. Duk waɗannan abubuwan da Allah muna binciken su kafin mu nema har neman aure. Illa iyaka wata budurwa ce kila a makarantar ku, kila a unguwar ku, kila a wata unguwa da kake zuwa, kila kana ganin ko farar fata ce, ai tana da kyau, tana waye, da yanda zan yi barin ya nema in nemi kuɗi in aure ta, ko kuma ai wayayya ce sai na aure ta. A'a, kada ka zamto wajen neman wayayyen nan kai kuma ka faɗa cikin rashin wayewa. Ka san wane ne kai a bautar Allah ta auren, ka san wace ce ita, saboda ‘'ya'yanku suna da dama ku zaɓa masu iyaye na gari. In ta sani kai baka sani ba akwai matsala. Yau idan ka sani ita ba ta sani ba, wajibinka ne dama ka sanar da ita. A tsarkinta dole ne kai ne wajibinta za ka sanar da ita menene tsarki. Al'ada tana zuwa mata ta canza mata, al'ada tana zuwa, ya za a yi ka gyara wannan abun? Ko sai ta ɗauki hijabin ta koma gidan iyayenta, ko sai ta ɗauki hijabin ta koma wajen malamanta. Kai ne yake haƙƙi akan za ka koyar da ita. To a ƙarshe ina jan hankali a matasa da sauran 'yan uwana ɗalibai, wajibinmu ne mu kakkaɓa littattafanmu mu koma makaranta. A cikin waɗannan karatukan da muka yi, na san insha Allah akwai abin da za a so samu wani zuciyar shi yana mai ƙaiƙai, dole ne zai bincike mene abin da nake aikata a shida ba daidai ba ne. Wani kuma zai ji daɗi abin da nake aikata lallai ashe akai a daidai nake, ko da yana kokonto. To amma duk da wannan, komawa makaranta mai karatu shine a haƙu akan mu, domin shi imanin muƙallabi malamai sun ce ko da ya zamo ingantacce, to yana zamowa laifi bi tarkil istidlali. Imanin muƙalladi kawai na ga wani na alwala, ni ma na iya alwalan nan na yi, to ko da ya zamo kana alwalan nan daidai ce, to baka da hujja ta ina ka koyi wannan alwalai, to yana zamowa laifi wajen malamai. Ina alwala, alqur'ani ya zo mana da magana alwala, hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo mana a yanda annabi ya koya mana alwala, shi ake so hujja a gare ka. Amma ba na ga wani yana yi ba, Allah ba zai anshi wannan hujjar taka ba. Kuma Allah ba zai kawo, ba zai anshi uzurin ka cewa ni ban sani ba. Dan Allah subhanahu wataala ba wanda Allah ya daƙiƙi, ba wanda Allah ya daƙiƙi. Duk rashin ganewarka za ka ga kafo wani ganewa. Amma me idan ka sa naci bi jiddin la bi jiddin kullu mujrim fa hal jiddin bila jiddin bi mujdi. In ka sa naci ka dinga ƙoƙari, ka dinga ƙoƙari, ka dinga mai da hankali, to idan ma karatu ne ba ganewa za ka gane shi. Idan bai zama ne zai zauna. Saboda me? In ka mai da hankali ka yi ƙoƙarin. Ko mai talibi ya cewa mun qara albaba walajja walija. In ka kwankwasa ƙofa ka dinga naci, kana ci kana buga wuta, za ka shiga ƙofar nan. Wani malami, magana ta ƙarshe, ya je ya dawo, ya yi karatun, ya nemi karatun, amma karatun ya ƙi zama. Sai ce kai shi dai ya haƙura dai, ƙila bai da hazi a cikin wannan karatun. Hikaya ce, Allahu a'lamu bi sihhatiha. Da ya dawo sai zo ƙofar garin su zai shiga, sai ga wata babbar rijiya nan da ya bari, sai ga an aje irin gunguman nan da ake sa a rijiyoyi irin na karkara ko irin na da, ana sa wani ice wanda ana ja wannan igiya tana bin wannan jikin icen nan. To sai iske wannan icen saboda jan igiya ya yi rami, kuma ya yi ramin nan da ya yi yana gab da wannan icen nan zai kare. Sai ya tsaya don ya sha ruwa, sai ga wannan icen ya yi haka. Sai ke tambaya, to shi wannan icen wuƙa ko gatari ko wani abu aka sa ya mai haka? Sai aka ce a yau da kullun ce kawai, igiya da ake ja ta sa wannan icen ya koma haka. Sai ce to aiko idan har igiya za ta iya yanka ice ya dawo haka, to ƙwaƙwalwa ta kau za ta iya ɗaukar karatu yau da kullum. Sai ya koma kawai, sai fasa zama gida, sai ya koma makaranta. Sai da ya zamo yana daga cikin malaman da ake alfahari su a wannan zamanin.
Da Allah da ya sa kasala ya dawo ya zauna ya yanke ƙauna daga rahama Allah, da Allah zai samu wannan karatun? Za a nemi karatu a wajen shi? To haka yanda kiyashi yake tankawo, kiyashi yake murgina murgina da ƙwallon masara ko ƙwayar masara, ya zo ƴan uwan shi su kama, shi ma ya jawo ta haye shi, ya murgina, ya fidda kanshi, ya ƙara jan hancinta. To haka ya kamata ko karatu ne ba ka ganewa, ka dinga ja, yana ja, kana ja, wata ran wallahi sai ka janye shi. To ƴan uwa, ina fata Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu abin da muka ji. Anan ya kamata in tsaya saboda lokacin sallah yayi. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da muka karanta daidai, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yafe mana, kuma ibadunmu da muka yi a kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana, kuma Allah ya sanya uzurin shi a cikin wannan ibadun da muka yi a bisa kuskure. Wanda muka yi daidai kuma Allah subhanahu wataala ya amsa, kuma Allah ya nauye mizanin mu akan wannan abu. Shehin mu da yake dora mu akan wannan tarbiyya, akan wannan hanya, muna fata shi malami su sarkin kara Allah ƙara mashi lafiya, Allah saka mashi alkhairi, Allah kuma ya ji kan iyayen shi, sauran magabatan mu da malaman mu dukkan su Allah ka saka musu alkhairi. Iyayen mu da suke ɗawainiya da mu akan tarbiyya, akan abun da ya shafi sauke haƙoƙi da suke kansu, Allah ya saka musu alkhairi. Wanda suka gabata Allah ka yi musu rahama, wanda suke raguwa Allah ka samu rabu da su lafiya. Jagoran da ke cikin wannan masallaci da wanda suka gabata Allah subhanahu wataala ka yi musu rahama, wanda suke nan kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara musu lafiya, kuma Allah subhanahu wataala ya samu rabu da su lafiya. Allah ya samu cika da imani, Allah ka samu tashi da imani, Allah ka yarda da mu, ka yarda da ayyukan mu, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, Sheikh Malam Ahmad Hudu, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A ta'alikan a taƙaice, mun gode ma Allah da ya ba mu samun wannan lokaci, kuma malam ya faɗakar da mu akan waɗansu abubuwa muhimmai, kamar yadda aka ce kyautata ibada. Malam ya ɗauko tun daga farkon ƙoƙarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen kira ya zuwa ibada ɗin. Mu sani cewa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ba ne, sauran annabawa ma sun sha wahala wajen kiran bayan Allah zuwa su bauta ma Allah, irin su Annabi Ibrahim alaihi salam. Ji lokacin da yake ta nuna ma al'ummarsa a lokacin su gane Allah, ya nuna rana, ya nuna wannan, ya nuna wannan, duk yana ɗan kewaye dai don su gane Allah su riƙa bauta masa. Jibi Annabi Musa, wahalar da ya sha shi ma wajen kiran al'umma su bauta ma Allah. To bare kuma shi babban shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma ya sha wahala sosai, kamar yadda malam ya gaya mana, wajen kiran al'umma a su zo su bi addinin Allah, su bauta ma Allah. Malam ya ɗauko tun daga tauhidi, wanda dama na sallama ya gaya mana cewa umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umarce ni in ta kamo jama'a ina hukunta su, ma'ana ina kisan su ma in ta kama, har sai sun shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Bayan shifa malam ya ce mana sai sallah. Sallan nan kuma bai tafi kai tsaye ba, sai ya ɗauko mana ainihin abin da ya shafi tsarki, wanda idan babu tsarkin nan ba maganar sallah. Duk abin da za a yi na ibada, musamman farilla, to sai da tsarki. Mu duba mu gani, sallah sai an mata tsarki, ai alwala. Idan tsarkin nan bai yiwu ba aka yi alwala, ba alwalan nan. Sannan kuma duk wanda ya zama na cewa bai kyautata alwala ba, kamar yadda malam yake gaya mana, ya nuna mana daga wannan da wannan, in mutum ya kuskure ma wannan, to sallar shi ta alwalar shi ta ɓaci. Dama Annabi sallama ya gaya mana la salata la la Annabi sallama yana gaya mana cewa babu sallah ga wanda bai da alwala, ma'ana la salata liman la wudu'a la, ba sallah ga wanda bai da alwala. So kaga kenan wajibi ne zama alwalan mutum ta yi kyau. Malam har ya nuna mana sira yadda Annabi sallama yake yin alwala, sannan kuma ya nuna mana yadda ake taimama. Ma'ana in ka rasa yaya za ka yi sallah, to ka yi ƙoƙari ka yi taimama, kar ka bari lokacin sallah ya wuce, kar ka bari lokacin sallah ya wuce baka samu yin taimama kai sallah ba. Malamai suna cewa ko da ma rashin ruwa ya same ka kuma gashi kana da janaba, ka yi taimama. Ba ruwan ga janaba, ka yi taimama ka yi sallah, kar ka bari lokacin sallah ya wuce. A gurguje malam ya koma kan sallah, wanda ita ce mun sani cewa a azamul ibada, ita ce mafi girman ibada. Duk wani abu da mutum zai yi babu kamar sallah. Kuma ya gaya mana hadisi wanda sallan nan ke yaba ma wanda ya kyautata ta, wanda kuma ya ɓata ta, shi kuma sallah za ta ce Shi ma bai yi akallah, kamar yadda malam ya gaya mana, Allah ya wulaƙanta ka kama bai yi atani, kamar yadda ka wulaƙantar da ni. Kaga sallan nan, kamar yadda aka ce Qur'ani zai zo saurayi yana jin daɗin kyautata ma waɗanda suka tsaya suka karanta shi da kyau da kyautatawa. Sahabbai lokacinsu in suna karanta Alƙur'ani tare da tafsirin shi suke tafiya, ba mu mai ta sauri muna ta sauri ba, haka suke karatun Alƙur'ani ba. Bi suke dukka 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 duk suna yi, suna jin me suke faɗa, me Allah yake cewa. To wannan kenan a gurguje. Saboda haka lallai sallah ita ce muhimmiya. Idan har ya zama na cewa bata kyautatu ba, sai tsarki ya kyautatu kamar yadda malam ya faɗi, sai alwala ta kyautatu, sannan sallah take gyaruwa. Sannan kuma a wajen sallar malam ya faɗi kada a riƙa tauye sallah, a riƙa yin ta daidai yadda ya kamata. Ka a zo ruku'u a tauye shi, kada a zo sujada da sauran ire-iren duk suke tauye sallah. Shi ne irin wannan tauyewas shi ne zai sanya sallar ta ce yadda ka wulaƙanta ni, ka ƙi kyautata ni, kai ma Allah ya wulakantar da kai. Kuma duk wanda ya zama na an zo hisabin sallarsa, misali kamar yadda malam ya faɗi hadisi cewa da shi za a fara sallah, ita za a fara hisabi ranar alkiyama. Saboda haka duk wanda ya rasa ta, kaga ya taɓe kuma ya asara. Allah shi kiyaye mu. To wannan a gurguje kenan. Sannan kuma malam ya mana magana akan aure, wanda aure ɗin nan lallai kamar yadda ya faɗi, mutane yanzu suna faɗa ma aure ba tare da sani ba, ba tare da bincike ba, ba tare da karatu ba. Ya kamata ko mutanen da zamani ya taho a baya, idan za a yi aure sukan zaunar da 'ya'yayensu su nuna musu yadda aure yake, da irin abubuwan da suke kasancewa a cikin aure, da kuma irin abun da ya kamata a riƙa riƙewa na haƙuri a cikin aure. Masalan, za ka ga yanzu abin da aka fi so, ko kuma abin da su mutanen da na san sun fi faɗi ma al'umma akan su kiyaye, shine abin da ake so. Saki ai farilla ne, saki farilla ne, Allah subhanahu ta'ala ya wajabta shi kuma, amma kuma Allah subhanahu ta'ala baya son ana yin saki. Yana daga ciki waji abu ne wanda in ta kama a yi shi ya kamata a yi shi, amma kuma Allah bai son sa. To amma me zai hana sakin? Haƙuri. To jama'a, malam yana nuna mana cewa don Allah duk abin da za mu yi a aure mu yi ƙoƙari mu san shi. Su mutanen da sukan nuna ma al'umma cewa ana son matan nan da ka aura ya zamana ta tabbata a ɗakinka har ko dai kai ko kuma ita. An fahimce ni ko? Ko dai kai rayuwarka ta ƙare a ɗakinta, ko kuma ita rayuwarta ta ƙare a ɗakinka. To wannan aure yayi natija, aure yayi yadda Allah subhanahu ta'ala yake son sa. Kyautatawa ita za ta sa a kai wannan lokacin. Kuma harshe da haƙori ana saɓawa, dole a saɓa. Za su yi ta gaya ma 'ya'ya irin waɗannan ababe waɗanda za su kawo matsala rabuwa aure. To in suka faɗi ka sani, to za ka yi ƙoƙari ka kiyaye su. To ga magani, ga magani, ma'ana haƙuri da kaza da kaza da kaza shine abin da ya kamata. Idan kaza ya faru, ka zo ka sanar dan a san menene za a, sai ka ga an gyara al'amura. Saɓanin yanzu sake-saken ya yi yawa da matsaloli, kamar yadda malam ya faɗa cewa ba a san abun ba, ba a san ko me ya kamata a riƙa tafiya a kai ba. Sai ya zama na cewa kawai da tayi ma kaza, kana ganin kana da yan kuɗi da mota ko mashin ko waye waye, kuma kana ɗan jin wasu kuɗi a tare, sai ka ƙaro wata ke da ka ƙaro wata, sai ka ce tafi gidanku. Wannan ba daidai ba ne ba. Duka biyun nan da kai ana so gabaki ɗaya su ƙare rayuwarsu a cikin ɗakunan gidanka, kai kuma ka ƙare rayuwarka a cikin ɗakunansu. In ta kama su su raka ka, misali su rako ka zuwa ƙofar gida, dan ai sukan zo daidai zaure suna jin a tunaninka. Ka san kuwa Sallama ya yi magana akan wannan mutumin da zai rasu matarsa tana mai kwaɗayi akan kai, haka ake da buƙata. Kaga an ɗau lokaci amma kuma still bata gaji da kai ba. To kai ma haka ya zama kana rabin alaiha, ma'ana kana mai kwaɗi akan ta. Yau gashi za a ɗauke ta, za a fita da kai, za a tafi da ita a rufe ta, amma kana kwaɗayin ina ma wance bata tafi ba. Kai yanzu ma kana tunanin wai samun kamar wacce mako za ka zai yi. Duk abin da za mu yi, mu duba a gurguje, Allah ai haƙuri. A Sayyidatina Aisha, sadaka, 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 kamar yadda malam ya faɗi mana, komai akwai ibada ciki. Sadaka ce Sayyidatina Aisha za ta bayar ta dabino gaban Annabi sallallahu alaihi yana zaune.
Amma sai ta Aisha da almajirin ne yayi bara, sai ta ce me? Sai ta ce yaka. Da ya zo ta ɗauko dabinon nan, sai ta ji dabinon nan ƙamshin dabinon bai kai mata ba, sai ta shiga cikin ɗaki, sai ta ɗauko turare, sai ta sa a hannu, ta sa a jikin dabinon nan, sai ta fito da sauri. Aisha, ya Aisha, mai kika? Ta ce, ya Rasulullahi. Sai ya ji ƙamshi, ta ce, haba Aisha, sadakan ma za ki ba da sai kin sa turare. Sai ta ce, a abin da za ka ba Allah ya ba za ka kamsasa shi ba? Kun ga kyautatawa kenan, kyautata ibada. To duk abin da za ka bayar na sadaka ma, to ka yi ƙoƙari ka kyautata shi gwargwadon iko. Saboda haka a taƙaice mun gode, Allah ya saka mu malam da alkhairi. Hakika ya ɗauko mana muhimman abubuwa waɗanda ya kamata mu je mu ƙara nazari a kansu. Abin da zan rufe da shi shine a Sheikh Usman bin Fodio rahimahullah, mun san mujaddadi ne a Najeriya ko, wanda ya yada addini a Najeriya tun daga abin da ya shafi Nijar ya tafi zuwa har sai da ya dangano da wajen Kwara. An fahimta ko? Shi yasa zaka ga Yarbawa mafi akasari sun musulunta, sun kuma riƙe addini. Sai zaka samu a yankin Yarbawa hidimar da suke ma addini, mu nan ba lallai mu iya yin ta ba. Muna yi bakin ƙoƙarin mu, amma dai su sun riga sun ginu. Saboda me? Saboda kwarara wannan ta wannan mujaddadi da ya a wajensu, kuma suka samu abin suka karɓa. Shi za ga ma addinin ma a Najeriya, musamman abokance, in ka je jami'o'i za ka iske Yarbawa kusan su suka riƙe shi tun a tali-tali. Saboda me? Za ka ga MSS ɗin ta musuluncin gaba ɗaya, za ka samu in ka ɗauko ranks ɗin gabaki ɗaya su ne farko asali. Yanzu ne mutanen mu su kakkama. To a takaicin takaitawa, a shi al'amari na abin da ya shafi ibada, shi Usman bin Fodio yana magana, wata magana ce da malam ya faɗa game da neman ilimi, nake so in ɗan haska mana anan. Akwai wani littafi nashi ana ce mai Dariqul Janna, yayi wannan magana a ciki, yace da ilimi da ibada jauharan, yace wani jauhari ne, kamar ka ce zinarai ne guda biyu, zinarai ne. Saboda haka tunda zinarai ne, sai ya ce to dukkansu shi dai ita dai ibada ba ta samuwa, kamar yadda ya bayani, ba za ta taɓa samuwa kuma ta kyautatu ba sai da me? Sai da ilimi, in ji Shehu Usman bin Fodio. Ya ce to kaga ilimi shine farkon abun da zai zama ɗan jagora, shine abun da mutum zai tasa gaba. Fage na ilimi guda suna da yawa misali, amma dai zan ba da misalin guda uku. Na farko, ka kwashi littattafanka. Kakka ɗauka cewa wannan littafin ƙarami ne, fara da shi, ɗauki sadara ɗaiɗai, kakka cika ma kanka. Ba girma ba, ba tsuwa ba, ba a wannan da ilimi. Annabi sallama ya ce mana ka nemi ilimi tun daga tawul da aka saka a cikin tawul ko kana jariri, to ka fara neman ilimi daga nan. Kuma haka muke neman ilimin tun daga nan, na gane mahaifiyarmu, na gane inda take ba mu abinci da sauransu. Ka fara neman ilimi. To ya ce a gurguje har ya zuwa likafani, ma'ana lokacin da za a sa ka cikin likafani a rufe. Na san tsofaffi da dama waɗanda wallahi sai da suka rasu suka daina neman ilimi. Na san su, zan iya lissafawa a cikin sabon layin nan. Na san su, suna zuwa wajen malamai na zauri, na san su da yawa. Suna kada mu gaza matasanmu da abubuwa a taƙaice. Saboda haka a taƙaice Shehu Usman bin Fodio ya faɗi cewa shi ilimin nan shine dan jagora. Saboda haka lallai ne mu ƙoƙari mu nema. Yace kuma ilimomin nan guda uku ne. Na farko, kamar yadda malam ya fara mana shimfiɗarsa, tauhidi, ilimin sanin Allah da siffofinsa da duka abin da ya rataye da Allah. Idan ka san wannan, to shirka za ta koru daga gare ka. Dan Annabi sallama yana cewa al yasiru min ar-riya'i shirkun. In dai ka riga ka san sifofin Allah ka kiyaye, to duk wani abu na riya da duk wani abu na waye waye da sauransu, za ka ga kana kauce musu, kana kiyaye su. Saboda me? Saboda ka san wannan sifofi na Allah bai yiwa ka jeranta su da wani abu. To a taƙaice kenan a wajen ibada. Sannan sai ya ce abu na biyu shine ilimin ibada. Ibada kamar yadda malai ya ɗauko mana sallah, ya faɗi guda ukun nan su ne muhimmai: sallah, azumi da kuma kalimatu shahada. Ma'ana kalimatu shahada, sallah, azumi muhimmai ne a addini. Wa'incan guda biyun su hajji da zakka, sai idan Sun rataye a wuyanka, ma'ana sai kana da halin yansu. Kana noma sun kai, za ka yi. Kana da kuɗi sun kai haji, za ka ji. In ba su kai ba, ba su rataye kanka ba. In can ukun su ne a kanka. Kiyaye kalmar shahada, kakka ce wai da ka faɗe ta ko kuma ka tashi a gidanku kana jin ta shikenan ta tabbata. A ba haka ba ne ba. Ita kalmatu shahada tana bibiyar ka ne kullum. Ba ita muka gama karanta ba yanzu, la ilaha illallah, la ilaha illallah? To haka ake so, kullum tana bibiyar ka ne, kana yawan faɗin ta, kamar yadda sama aksiru min qawli la, kai ta faɗin ta, kai ta kuma kana bin abin da take faɗi, kamar yadda malam ya gaya mana cewa babu abun bautawa da gaskiya. To tunda ka ce babu abun, to bautar kake yi kuma wace irin bautar kake? Kana kyautata ta? Duk abin da za ka yi na sadakar can da muka yi magana, na abin da malam ya yi magana, dukkan su, shin kana kyautatawa? Waccan kalmar shahada ita kake cikawa, ma'ana ita kake bibiya, ita kake ƙara ingantawa, saboda ai ita da ka faɗi ce ma te babu abin da bautawa da gaske, saboda duk bautar da za ka yi kaga ita kake bibiya kenan. Kaga ashe tana nan rataye da kai, ba wai sakin ta kai ba kawai da an faɗe ta shikenan. A'a, tana nan a wuyanka kuma ita zaka bibiya. To Shehu Usman bin ya ce bayan wannan ilimin ibada shine na sanin sallah din da azumi da zakka da sauransu da aure da malaye magana da sauran dai ibadu na ibada. Sannan sai Shehu Usman Fodio ya ce na uku shine sanin ilimin sirri, shine ilimin sufanci. Mun sani shi ma sufi ne, kuma yana daga cikin manyan sufaye. Ta sura haka a taƙaice, sanin ilimin sufanci, ma'arifa, sai ka biyo wancan matakin, matakin ibada. Idan ta yi kyau, to dukkan waɗannan sirroran na sanin Allah mutum zai same su. Saboda Allah ya saka ma malam da alkhairi, Allah kuma ya ja kwana, Allah kuma ya ƙaro ilimi mai albarka mai amfani. Kuma al'umman wannan unguwa, mu yi ƙoƙari wannan abu da muka ji mu aiki da shi, kuma mu koya ma yaranmu abubuwan da duk suka shafi wannan. In Allah ya kai mu wani lokaci kuma za a zo a sa wani maudu'in don ci gaba ƙarƙashin jagoranmu, shugabanmu, wanda yake a samu akan hanya ta farki mai madaidaici irin wannan, shine a Sheikh Malam Yusuf Lawal Sarkin Kara. Allah ya saka masa alkhairi. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Zamu kira.